Rahotanni daga ƙasar Qatar a halin yanzu na tabbatar da cewa shugabannin manyan ƙasashen musulmai da kuma tarayyar Larabawa sun kammala haɗuwa a babban birnin na ƙasar Qatar, wato Doha, domin tattaunawa akan harin mayar da martani akan ƙasar Isra'ila biyo bayan farmakin da ta kaddamar a babban birnin na Doha na cikin ƙasar Qatar a lokacin da manyan shugabannin ƙungiyar Hamas ke tsaka da tattaunawa akan hanyoyin da za a bi domin tsagaita wutar da za ta kawo ƙarshen yaƙin Gaza tare da sakin fursunonin da suke hannun mayaƙan na Hamas. Shugabannin manya-manyan ƙasashen na musulmai sun gama tattara a babban birnin na ƙasar Qatar, Doha, domin tattauna hanyar da za a bi don maiwa da ƙasar Isra'ila martani biyo bayan hare-harenta na makami mai linzami a kan jakadun na ƙungiyar Hamas. Harin dai an tabbatar ya girgiza Gabas ta Tsakiya baki ɗaya lokacin da dakarun na ƙasar Isra'ila suka jefa makamai masu linzami akan dakarun Hamas lokacin da ake tsaka tattaunawar hanyoyin da za a bi domin tsagaita wuta, wanda zuwa yanzu aka tabbatar da harin ya yi ajalin jakadun na Hamas mutum biyar tare da salwantar da ran mutum guda a cikin jami'an mulki na ƙasar ta Qatar. Ƙudurin tattaunawar da ake zargin an kasance tamkar wani hari ne da aka tsara shi lokacin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ribato ƙungiyar mayaƙan ta Hamas ta hanyar wakilta shugabanninsu domin tattaunawa abinda zai kawo ƙarshen yaƙin a ƙasar ta Qatar. Tun kafin shiga taron da kwana ɗaya, shugaban ƙasar Amurka Trump ya ayyana cewa a cikin taron da za a gabatar yana sa ran za a samu gagarumin haske. Yayin da a ɓangare guda mayaƙan Hamas a cikin taron suka tabbatar da cewa sun kammala kowane shiri domin sakin fursunonin ƙasar ta Isra'ila matuƙar aka samu tattaunawa da za ta kawo ƙarshen yaƙin tare da ƙudurin tsagaita wuta na dindindin. An sanya rai akan taron tattaunawar ka iya kawo ƙarshen yaƙin shekara 2 da Isra'ila ke ci gaba da yi tare da kisan dubun dubatar al'umma a cikin yankin na Gaza. To sai dai a ƙarshe taron ya kasance wani tarkon mutuwa wanda ƙasar Amurka da Isra'ila suka kirawo domin gayyatar jagorancin ƙungiyar mayaƙan na Hamas. Harin ya zo awanni kaɗan lokacin da wani ministan cikin gidan Isra'ila Gideon Sa'ar ya ayyana cewa ƙasar Isra'ila ta amince da ƙudurin tsagaita wuta wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar a gare ta. Sharaɗin tsagaita wutar kwa yana ƙunshe da reshika guda uku. Na farko, Isra'ila za ta saki dukkanin fursunonin Hamas da ke riƙe a hannunta, sannan ƙungiyar Hamas za ta saki dukkanin fursunonin ƙasar Isra'ila waɗanda suke riƙe a hannunta, sannan ƙasar ta Isra'ila za ta janye daga cikin yaƙin da take gabatarwa a cikin yankunan na Gaza na tsawon shekaru 2. Sai na jim kaɗan da fara taron, ƙasar Isra'ila ta farmaki taron tare da kashe jakadu mutum biyar na Hamas tare da jami'i guda na mulki a cikin ƙasar ta Qatar, wanda a ƙarshe harin aka ce bai yi nasara ba domin jakadun Hamas da aka yi harin domin murƙushewa sun fita daga cikin gurin taron a raye ba tare da guda a cikinsu ya rasa ransa ba. Duk da kasancewar Majalisar Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai akan hare-haren na ƙasar Isra'ila a cikin zaman da majalisar ta gabatar ranar Alhamis ɗin nan da ta gabata. A cikin martanin da ƙasar Qatar ke shirin ɗauka, Qatar ta gayyaci taron ƙasashen Larabawa da Musulmai baki ɗaya domin tattaunawa akan yadda za a mayarwa da ƙasar Isra'ila martani a cikin harin da ta kai cikin ƙasarta. Mai magana da yawun bakin ma'aikatar cikin gida ta ƙasar Qatar, wato Majid Ahmad Al-Ansari, ya shaida wa kafar watsa labarai ta cikin gidan Qatar, wato Qatar News Agency QNA, akan shirye-shiryen da suke yunkurin ɗauka akan mummunan mai da martani akan hare-haren na ƙasar ta Isra'ila. Taron nasu ya bayyana cewa zai mai da hankali gurin tattauna ƙudurin mai da martani ga ƙasar Isra'ila akan harin ta'addancin da aka tabbatar ta kai a cikin gidan na ƙasar Qatar. Firaministan na ƙasar Qatar, Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani, ya ayyana cewa ya tabbatar da cewa ya samu ganawa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan harin da aka kaddama a cikin Qatar a ranar Juma'a, sannan ya ayyana ƙudirin ƙasar Qatar dole ba za ta fitar da duk wani martani ita kaɗai ba, za ta gana da duka tarayyar ƙasashen musulmai na Gabas ta Tsakiya domin harin ba ita kaɗai ya shafa ba. Ta tabbatar da cewa harin ya girgiza gabaki ɗaya ilahirin Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Larabawan yankin.